Da ya zo daidai da 14 ga watan 5 a wato shekarar 2025 a kalandar ta masu karɓar albashi. Muna fata Allah ta'ala ya mana muwafaka. To an ce a yi magana akan hanyoyin magance talauci a musulunci
Na? Na ma mu sa caji ne.
ko kuma hanyoyin neman arziki,
Ba shi ba shi. Arama cire caja ka
domin idan mutum ya rabu da talauci to shine yana cikin wadata insha Allah ko. Wannan maudu'in yana da muhimmanci musamman a cikin al'ummar mu saboda dalilai da yawa.
Da ma ka sa naka.
Na farko dai muna rayuwa cikin talauci. In ka duba al'ummar mu za ka ga ana rayuwa cikin talauci. Dukkan alƙaluma abin da suke nunawa a duniya, Najeriya tana gaba a talauci, tana cikin 'yan gaba-gaba a talauci. A Najeriya arewa kuma ita ce shugaban masu talauci. In ka ɗauki jihohin arewa guda 13 na musulmi wanda musulmi suka fi yawa, to su ne kuma suka fi talauci. Kaga dole muna buƙatar mu yi magana akan talauci, domin talaucin kayan mu dole mu yarda, mu ji haushi, mu ji zafi, sai mu tashi mu yi aiki, ko ba haka ba? Talauci mummunan abu ne, ba wanda yake son shi. Mai hikima yana cewa mutum mai mutunci idan ya talauta a mai sai shi mugun da ba gaskiya. Talakan mutum ba shi zance a taro fa zancen shi sai dai cikin zuciya. Talauci mutum ne baki mai gizo da doro da tozo da annakiya. In ya kama yaro ya tattankwara shi ya mai sai shi tsoho da ƙarfin tsiya, ko ba haka ba? Yaro ne kun rabu da shi shekara 3, 4, 5 da suka wuce, ka san sa an kai ne. Amma in zai gamu da talauci, talauci ya dake shi, ya masa mummunan bugu, mummunan riko, sai ku zo kuna gamuwa sai ka tsuguna ka ce masa baba ina yini, ya tsufa. Talauci yana haukata mutum, yana wargaza lissafin mutum. Talauci yana sa mutum ya samu kaskanci a rayuwa, ya ji baya da confidence, baya jin ƙarfin gwiwa, yana da abin da ake cewa inferiority complex. Shi da kansa ya rena kansa saboda talauci. Inda ya kamata ya je yana shakkan ya shiga, yana gaba wurin shigan saboda talauci. Lissafinsa ya wargaje saboda talauci. Talauci yana sa rikici tsakanin uba da 'ya'yansa. Talauci yana saka rikici tsakanin mata da mijinta. Aure nawa suka mutu saboda talauci? Baya iya ciyarwa, bayan Allah ya ce liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Baya iya sama mata tufafi, baya iya saya mata sabulun wanka, baya iya kaza. Idan aka yi bincike sai kaga da yawa daga cikin mace-macen auren da ake samu ana samun su ne saboda tsananin talauci a cikin al'ummarmu. Baya wanda yake cikin talauci baya iya ciyar da 'ya'yansa, bayan Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Baya iya sama musu matsuguna, ko matsuguni ake cewa, bayan Allah ta'ala ya ce askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna. Bai sama wa matansa wajen zama mai kyau ba, mai mutunci, mai daraja. Talauci yana sa mutum ya rayu cikin wahala da yunwa, sannan kuma 'ya'yansa su rayu cikin wahala da yunwa, shi ya rayu cikin ƙasƙancin rayuwa, 'ya'yansa ma su tashi cikin ƙasƙancin rayuwa, saboda bai samu suka yi karatu mai inganci ba. Ina fata an gane. To talauci kuma daga cikin illansa shine yana illa har a addinin mutum. Saboda in talauci ya daki mutum ya kiɗima shi, sai ya fara tunanin wai to me yayi Allah ne kan da Allah ya ƙi ya bashi ya bayan ya ba wa incan. Sai ta jin haushin bayan Allah da Allah ya basu, shi kuma ya dinga tambayan kansa. To wannan sai ya kawo matsala. Shi yasa suke cewa wai talauci, wai idan kafirci ya ce zai yi tafiya, talauci zai tabbatar zai gaya masa to fa ni ne mai riƙe jaka tare za mu tafi, ko ba haka ba? Shi yasa suke cewa kadal faqru an yakuna kufran, saura kiris talauci ya juya ya zama kafirci. Kuma akalla dai mun gani a addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. Ya Allah, ina neman tsarinka, ka tsare ni daga kafirci da kuma alfaqru da talauci. Sai annabi ya hada abubuwan nan guda biyu, da kafirci da talauci, a cikin addu'a guda ɗaya. Ka san dai dole ba za a rasa wata dangantaka ba kenan, ko ba haka ba? Akalla dangantakar kasancewan dukansu ba a.
Ba a bukatan su, kuma ana neman Allah ya tsare ka daga su gare su. Kaga ajin su ɗaya kenan, ajin wa'inda ake neman tsari daga gare su. Kamar da ta ɗaya ɓangaren kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake addu'a Allah ya azurta shi da wasu abubuwa guda uku wanda ya sa su a aji guda ɗaya. Abubuwa ne guda huɗu. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ya Allah, ina neman, ina roƙonka, inni as'aluka, ina roƙonka al-huda. Kaga sai Allah ya ambaci shiriya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci shiriya. Kullum annabi yana addu'a Allah ya bashi shiriya. Wannan shiriyar da muke addu'a akan ta, ihdinas siratal mustaqim, wanda Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. To annabi yana addu'ar Allah ya bashi. To amma bayan shi sai ce wattuqa, da taqwa. Wannan taqawar wanda ita ce me? Ita ce mabudin shiga aljanna. Da ita Allah yake karɓan aiki, da ita yake shigar da bayi aljanna, da ita yake kuɓutar da mutane daga wuta, kuma ita ce wacce in ka samu Allah zai maka arziki, ko ba haka ba? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Salillaha min fadlihi wattaqi fa inna at-tuqa khairu ma taktasib wa man yattaqillaha yasna' lahu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kamar yadda mai hikima yake cewa. Kaga subhanallah, a cikin addu'ar ga taqwa, ga shiriya, ga al'afaf, sannan sai a ce alghina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah ya bashi alghina, shine wadata. Kaga kenan da wadata da taqwa da lafiya ko kamewa ajin su ɗaya da me? Da taqwa da shiriya. To kaga kenan bayan ana addu'a an saka talauci da kafirci a aji ɗaya, taqwa da shiriya kuma ajin su ɗaya da wadata. Ashe shi wadata abun nema ne, abun roƙon Allah ya baka ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake addu'a, Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin kafafan. Yana addu'a Allah ka ba da arzikin. Sannan yana addu'a kuma cewa, ko a wata ruwayan, Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin quta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'an Allahumma ij'al awsa'a rizqika alayya inda kibari sinni wa inqita'i umri. Ya Allah, ka sanya mafi wadatan arziki da zaka bani ya zo inda kibari sinni, bayan na girma na tsufa. Ashe in ka tsufa kana buƙatar mo kuɗi, ko? Ka riga ka saba da kashe kuɗi da walwala, kuma a wannan lokacin da kake buƙatan yawan zuwa follow up a asibiti, kake buƙatan ka je Egypt, ka je Turkey, ka je asibitin kaza, sannan ka biyo ka yi umra. Ka fi buƙatan wadata saboda lokacin ka gangaro gangaren fasabbe bihamdi rabbika wastaghfirhu. An gane ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'an Allahumma ij'al awsa'a rizqika alayya inda kibari sinni wa inqita'i umri. Lokacin da yake dabda barin duniya, to Allah ya ƙara masa arziki dan ya bar kansa, dan ya rayu cikin walwala. To wannan kaga kenan yana nuna mana talauci ba abun so ba ne a gidan musulunci. To amma tare da cewa musulunci bai so talauci ba, kuma ba za ka ga aya ko ɗaya ba ta Alƙur'ani ko hadisi ɗaya ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yawa talauci. Talauci ba a son sa a musulunci, ba a son shi a jahiliya, ba a son shi a wajen kafirai, ba a son shi, ba wanda yake ƙaunar talauci. A kaga zan ba da misalai bayan mun gani a musulunci, ko mun gani a wajen Malam Bahaushe ya ce mutum talauci mutum ne baki mai gizo da doro da tozo da annakiya kaza, ko mun gani ai ko? Dan haka shi ma a wajen Malam Bahaushe talauci ba abun so ba ne. To a wajen mutanen jahiliya ma ba abun so ba ne. Daga cikin dalilin da yasa mutanen jahiliya suke kashe 'ya'yansu mata da ransu, da Allah ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, ko wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi. Wato munin mummunan abu ne wanda mutum yake buya in an haifa masa ya mace a jahiliya. Amma daga cikin dalilan da yasa ba sa son 'ya'ya matan, daga cikin manyan dalilan shine suna ganin wato kar su zo su rayu cikin talauci da kaskanci. Mutumin jahiliya yake cewa uhibbu bunayyati wa wadidtu anni dafantu bunayyati fi qa'i lahdi wa ma biya an tahuna alayya lakin makhafata an tadhuqa adh-dhulla ba'di fa in zawwajtuha rajulan faqiran araha 'indahu wal hammu 'indi wa in zawwajtuha rajulan ghaniyan fayaltumu khaddaha wa yasubbu jaddi sa'altu Allah ya'khudhuha qariban wa in kanat ahabba an-nasi 'indi. Eh, yake cewa ina son yata ɗin nan, wallahi ƙaunar ta nake kamar na haɗiye ta, amma duk da haka abin da ya fi min shine dai in je in tona ramin kabari in binne ta da ranta.
Ya ce ba laifin komi ta min ba, ba kaskanci take da shi a wajena ba, ina ƙaunarta, ba matsayi ne ba ta da shi ba. Abin da ya sa zan yi haka shine makhafata an tazuqa dhulla ba'di, ina tsoron kada bayan raina ta zo ta shiga kaskanci. Me kaskancin da yake nufi? Ta sha wahala da kaskanci. Ya ce fa in babban dalilin shine mahallin shahid. Ya ce fa in zawwajtuha rajulan faqiran, idan na aurar da ita ga mutum wanda yake talaka matsiyaci, ko in ji dan Borno. Eh, dan Borno ya je campaign a cikin mutane, aka tara masa, ya ce ya ku matsiyatan garin nan. Aka ce musu a'a kai matsiyata kuma nan kai daɗe ka ce talakawa dai. Ya ce ah, tana da kuɗi ne? Aka ce a. Ya ce matsiyata, ko ba haka ba, ya ba su da kuɗi ko. To wannan babin wasan Fulani ne da yan Borno ko. Ya ce fa in zawwajtuha rajulan faqiran, in na aurar da ita ga mutumin da yake talaka ne, araha indahu wal hammu indi. Yace ina ganin ta tana gidansa a matsayin na aurar da ita, amma ina cikin bakin ciki saboda babu tuwon da za ta ci, ba ruwan sha, ba tufafi, babu kaza, ko kullum tana hanyar tahowa nan, minti ɗaya biyu ya hau kanta ya zazzage ta saboda bakin, saboda a hungry man is an angry man, ko haka ba, yana cikin yunwa ya hauta da faɗa, laifin da nata ne da wanda ba nata ba ya hauta da faɗa. Ya ce wa in zawwajtuha rajulan ghaniyan, ya ce to haka kuma in ma na aure da ita ga mai kuɗi, ni talaka ne, fa yaltumu khaddaha, tana motsi sai ya ce ke gidan matsiyata, ni fa da kuɗi na na sayo ki, ko ba haka ba, dan haka ya kifa mata mari. Wa yasubbu jaddi, ya zagi iyaye da kakanninta, saboda me? Saboda yana da kuɗi, mu ba mu da shi. Yace don haka sa'altullaha ya'khudha qariban, kawai abin da yafi min Allah ya karɓi ranta tun yanzu, don kada wannan bakin cikin ya zo ya same ni wanda talauci na zai jawo min. Wa in kanat ahabba an-nasi indi, duk da cewa ita nafi ƙauna a cikin mutane. Da haka talauci mummunan abu ne. Aristotle yake cewa poverty is the parent of revolution and crime. Yace talauci shine uban da yake haifar da rikici da fitina da rashin tsaro a cikin al'umma. Da yawa daga cikin yaran da kake gani, ban san ya kuke kiransu ba, 'yan daba ake kiransu a Kaduna, eh, ko 'yan sara suka yadda ake kiransu a Bauchi, ko yadda ake kiransu a Kano 'yan daba, ko yadda ake kiransu a Gombe 'yan kalare, ko yadda ake kiransu ECOMOG a wani garin, ko yadda ake kiransu Banu Isra'ila ko a wani wurin, duk dai da sunayensu iri-iri. Waɗanda suke ba su da sana'a, ba sa komi, wanda za su je su ƙwace wayar mutane ko kuma don tsabar rashin hankali ya gan shi a kwanar da bayi da ƙarfin da zai, in ya ce ba ni wayan nan yana bari zai bashi, amma maimakon ya ce ba ni sai ya sare shi tukuna, sai ya sare shi ya ji masa ciwo sannan ya karɓi wayar naira kaza, wanda in ya ce miƙo zai miƙo. To da yawa daga cikin wanda suke shiga wannan talauci yana da alaƙa da wannan, saboda uban bai kai shi makarantar islamiyya ba, bai kai shi, don haka bala ya arifu shay'an min dinillahi fa salatu batilatun, ko eh baya babu karatun addini, sannan bai kai shi makarantar boko yayi karatu ba, bai san rayuwa ba, kuma bai iya sana'a ba, kuma ya je gidansu bai samu abin da zai ci ba, ko ba haka ba, to sai ta jin haushin kowa, to sai ya zama fitinanne, sai ya zama al'umma matsala. Ko rashin abincin gidansu ya yi ta jawo rikici tsakanin, kullum rikici ake tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa, ƙarshe ma mahaifin ya ga ta zama masa abun nan ya kore ta saboda talauci. To shikenan shi kuma sai ya zama abin da ya zama, sai ya zo ya zama al'umma matsala. Da yawa daga ciki wannan ne. Za ka dai talauci mummunan abu ne da al'umma ba ta son sa. Shi yasa Kofi Annan yake cewa lokacin da yake UN president ko, yake cewa poverty anywhere is a threat to prosperity everywhere. Yace in dai akwai talauci a wani kwana na duniya, to wannan zai ci gaba da zama ƙalubale, barazana ga zaman lafiya da ci gaba a kowane ɓangare na duniya. Ma'ana in akwai talauci cikin al'umman ku to ba ci gaba, za a ta samun barazanar rashin tsaro, za a samu barazanar matsala kaza, za a samu mace-macen aure, za a samu yawan yan kalare, za a samu kaza. Allah ya kare mu. To shi yasa musulunci yake so a yi kalli talaucin nan, a ɗauki makamai a bi shi da gudu sai an kore shi daga cikin al'umma. Kuma musulunci ya samar da tsare-tsarensa masu kyau na magance talauci. Babban abu da zaka duba in ka duba Alƙur'ani mai girma shine Ƙur'ani ya nuna mana dukiya da kake ganinta wata aba ce da aka ɗaure rayuwa da ita. Rayuwar nan ta addini ce, rayuwar nan ta siyasa ce, Rayuwar nan ta zamantakewa ce, rayuwar nan ta kowace ilimi ce, duka akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu da ilimi, amma da dukiya. Ina fata an gane. Kuma kenan wanda yana nuna idan akwai talauci to wannan abubuwan ba za su inganta ba. Gwargwadon rashin talauci, gwargwadon ingantuwan waɗannan. Musulunci dai Allah ya ɗaure abubuwa da yawa na addini da dukiya. Abinda kawai za ka yi tunani wanda a cikin rukunan musulunci wanda ƙila bai da alaƙa kai tsaye da dukiya shine tauhidi, ko ba haka bane? Amma in ka ɗauki sallah da azumi da zakka da hajji, duk suna da alaƙa da dukiya. Amma shi kansa tauhidi ba zai rasa alaƙa da dukiya ba ta wani ɓangaren. Ba ana nufin cewa ba a samun tauhidi sai da dukiya ba, wannan ba shi ake nufi ba. Amma akwai inda wato dukiya a mafi yawan lokuta dukiya tana yi wa tauhidi aiki. Na farko dai, ta ina ake sanin la ilaha illallahu? Yaushe ne mutum zai san tauhidi ya karɓe shi? Shine lokacin da aka masa da'awa, ko ba haka ba? Aka kira shi zuwa ga musulunci. To shi kuma ita kuma da'awa, kira zuwa ga musulunci, tana buƙatar dukiya, ko ba haka ba? Kaga kenan dukiya tana ba da gudumawa mai tsoka wajen tabbatuwan tauhidi. Shi yasa a cikin dukiyar zakka ma aka ce cikin waɗanda za a bawa akwai al-mu'allafati qulubuhum, ko ba haka ba? Mutanen da ake so a rarraso su su shigo cikin musulunci. To ashe kaga dukiya tana hidimtawa tauhidi sosai. Sannan ana zuwa jihadi don me? Don ɗaukaka kalmar Allah, don kare kalmar tauhidi. Shi kuma wannan jihadin shi ma yana buƙatan dukiya. Shi yasa duk inda Allah yake magana kan jihadi zai ce wajahidu fi sabilillahi, sai ce bi amwalikum wa anfusikum. Duk cikin Qur'ani zai ce bi amwalikum wa anfusikum. A fara kawo dukiya kafin ma me? Kafin anfus. Mana kafin sojoji su shiga filin daga sai an yi jihadin dukiya, domin da dukiya za a ɗau nauyinsu su tafi su je su yi jihadi. Mun gane wannan? Sai da dukiya za a ɗauki nauyin su je su jihadi. To sannan sai a kawo maganan. A aya ɗaya ce kawai cikin Alkur'ani, in ba na manta ba, Allah ya fara ambaton anfus kafin al-amwal. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Amma duk sauran za a fara kawo dukiya don a nuna maka me dukiyar sai ta samu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai nuna mana cewa wanda ya ɗauki nauyin tafiyar jihadin wani, kamar shi ma yayi jihadi ne, shi ma yayi jihadi. To kaga kenan tauhidi na da alaka, ma'ana ginuwar tauhidi da tabbatuwansa na da alaka da dukiya. Waɗanda ba musulmi ba suna gaya mana da kansu a Najeriya, suka ce lokacin da addinin Nasara ya zo Najeriya, duk dabaran da za a yi a yi wa'azi wa musulmi, a karanta musu Littafi Mai Tsarki. Na san suna cewa Littafi Mai Tsarki ko? Eh, to ko mai gwamna ne ma dai. Suka zo suna wa'azi, suna kiran musulmi, amma musulmi ba sa karba. Yaya wanda ya san la ilaha illallah, ya karanta kulhuwa, zaka zo kuma ka ce masa 1 plus 1 plus 1 is equal to 1, ka ce masa Allah uku ne kuma amma ɗaya ne? Kaga ba zai fahimce ka ba, kuma yayi arithmetic a secondary school. To sun zo sun yi wannan, duk yadda za su yi su samu karɓuwa a cikin musulmi ba su samu ba. Suka ce lokacin da suka fara samun ana shiga addininsu shine lokacin da suka zo da taimako, suna zuwa garin mutane, suna gina musu asibitoci, suna kawo musu kamar abin nan, suna gina musu borehole, suna gina musu makarantu. Da wannan suka shigar da su addininsu. Ashe kenan mu ma in muna so mu shigo da mutane musulunci, muna buƙatar me? Muna buƙatar dukiya. Don haka dukiya na da alaka da tauhidi. Abu na biyu, dukiya na da alaka da sallah. Saboda me? Saboda sallah a ina ake yin ta? Mafi girman wurin da zaka zo kai sallah shine a masallaci. Haka ne? A masallaci ake sallah. Masallaci kuma ana gina shi da me? Da dukiya. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci, kaga da dukiya za ka yi amfani ka gina masallaci, ka samu Allah ya gina ma gida aljanna. Da haka akwai alaka tsakanin su. Zakka kuma kun sani cewa dama ita daga dukiya ake yin ta, aiki ne na masu dukiya. Hajji kuma an ce man istata'a ilaihi sabila, wanda yake ya samu ikon tafiya aikin hajji, sai wanda ya samu dukiya. Wal hajju muftaradun alayka wa shartuhu amnu sabili wa sihhatul abdani. Sai kana da dukiya. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Sai kayi guzurin tafiya aikin hajji. To kaga duka zaka gani. Azumi fa, azumi shi ma akwai alaka mai ƙarfi a tsakanin su.
Saboda akalla wanda yake da dukiya a cikin Ramadan a kullum zai iya yin azumi 30, zai samu ladan azumi 30. Ya yi azuminsa guda ɗaya kuma ya samu mutum 29 da suka yi azumi ya ciyar da su, ko ba haka ba? Kaga mai dukiya ne kawai zai yi wannan. Da haka dai dukiya tana da muhimmanci a cikin gidan musulunci, ana bukatanta a gidan jihadi, ana bukatanta a kowane ɓangare na rayuwar ɗan adam. Shi yasa Allah ta'ala ya kira dukiya da cewa ƙashin bayan rayuwa. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Allah ya kira dukiya da qiyaman, ko ba haka ba? Abinda rayuwa take ɗoruwa take ginuwa a kansa. Saboda babu abin da zaka yi sai da kuɗi. Tsakanin ɗan adam da kuɗi ko yau duk wata harka sai kana da kuɗi ko yawwa. Ba a kamawa sai ana da kuɗi, ba a sakewa sai ana, ba a ɗaurewa sai ana da kuɗi. Ya ce ba ka kuncewa sai kana da kuɗi, ko ba haka ba? Yau harkar aure ma sai kana da kuɗi, lefe ma sai kana da kuɗi, ko ba haka ba? Komi na rayuwa sai da me? Sai da kuɗi. Saurayi idan yana so ya aure sai yana da me? Sai yana da 'ya'yan banki. Idan babu 'ya'yan banki karatun ba zai tafi ba, ko ba haka ba? To wannan 'ya'yan bankin dukiyar nan musulunci ya so ta, mana ya yaba ta. Bai ce a makance wajen neman ta ba, bai ce a shagaltu da neman ta a manta da lahira ba, amma ya ce a nemi dukiya daidai gwargwado. Musulunci baya so ya zama ka shagaltu da neman duniya kadai baka neman lahiranka. Shi yasa sai ya ce maka wa bitaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Yanzu Allah ta'ala ne yake cewa ka fita daga dukiyar da daga cikin abin da Allah ya baka, ka yi maza maza ka nemi lahira da shi, ko min kankantansa. Dukiyarka da Allah ya baka, lokacin da Allah ya baka, ƙarfin da Allah ya baka, basiran da Allah ya baka, duka ma ataka Allahu ne ko Allah ne ya baka, duk kai amfani da su wajen neman lahira. Sai Allah ya ce amma fa wala tansa nasibaka minad dunya, kada ka kuskura ka manta da rabonka a duniyan nan. Allah ta'ala kuma ya ce faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Yace cikin mutane akwai waɗanda sun makance duniya kawai suke nema, suna ta addu'a ya Allah ka bamu a duniya, ba su da lissafin samun wani rabo a lahira. Sai Allah ya ce wa minhum, amma fa a cikin mutane akwai wanda man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, waɗanda suke cewa ya Allah ka bamu mai kyau, ka bamu abubuwa masu amfani, masu kyau, masu daɗi a duniya, dukiya mai kyau, rayuwa mai kyau, lafiya. Allah ka ba su, Allah ka bamu duk wani abu mai kyau fid dunya, fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, a lahira ma kuma ka bamu hasana aljanna, wa qina azaban nar, kuma ka tsare mu daga wuta. Waɗannan su ne Allah ya yaba, yace to su ne masu tsira, su ne waɗanda Allah ya yaba su. Ashe kaga kenan wanda yake neman duniya kadai ya samu matsala, wanda baya neman duniya ya samu matsala. Wanda ya samu daidai shine wanda ya nemi duniya da lahira tare, ya yi balance a tsakaninsu, yadda yana neman duniyarsu kuma yana neman me? Yana neman lahira. Shi yasa Allah ta'ala ya gaya mana don mu gane alaƙar da ya kamata mu samu da dukiya. Allah ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani, dukiyar nan da kuke ganinta, manya-manyan gidajen sama ko gonakai da Allah ya bayar, abinci da Allah ya hore, motoci da Allah ya hore, da waye, asali fa an yi su ne don muminai. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Allah ta'ala ya ce tambaye su, gaya musu ya Rasulullah, ka musu wannan tambayan ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi, waye ne ya haramta kayan kawa da kayan ado na Ubangiji waɗanda ya fitar da su don bayinsa, wadda ya samar da su a bayan ƙasa, dukiyoyin da suke Kano da Kaduna da Legas bakin ruwa, ko ba haka ba, da waɗanda suke cikin gonakai a wuri kaza da lambuna, wa ya haramta wa bayinsa? Allah ya ce ka gaya musu, kul ce musu, hiya lilladhina amanu. Allah ya yi wannan ne dan muminai. Kuma Allah ya ce zinatallahi allati akhraja lil ibadi, yace wat tayyibati min rizq, da kuma daɗaɗa daga cikin dukiya, dukiya mai daɗi, mai mazar kwaila, mai halawa, mai sukari, ko ba haka ba, na marmarin nan Allah ya yi ne dan muminai. Amma ba su kaɗai ba a duniya, a duniya ana iya samun wani ma ya taɓa, Amma ran tashin alkiyama nasu ne su kaɗai. Wani zai ci albarkacin su a duniya. Don haka idan kaga wani ya je Abuja ya yi investing, ya gina manya-manyan hotels, ya yi manya-manyan estate, yana samun kuɗaɗe, kuma baya fuskantar alƙibla ya sunkuya wa ubangijinsa ya sujada, to wannan ɗan cin ɗan kuci kubani ne shi, ɗan cin albarka ne, ba nashi ba ne, naka ne, kai ne kai bacci sai ka bar masa. Baka fahimce ni ba? Dukiyarka ce, taka ce. Idan ka gan shi da mota mai numfashi, ko ba haka ba, ya yanko ta layin ku kuma sa'anka ne, kai kuma kana zaune ka tagume ka zauna ka yi tagumi, to shi an ce ya ci albarkacinka ne, ka bar masa ya ƙwace. Saboda me? Saboda akwai hanyar da ake bi a same ta, kai kuma kai baka bi ba, amma naka ne, kayanka ne, wani ya karɓe maka. Qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah. To haka zaka gani dukiya tana nan, Allah ta'ala ya yi ta ne don kai. To shi yasa Allah ta'ala ya nuna maka naka ne. Kuma abin da nake so mu fahimta kenan daga farkon magana ta zuwa yanzu shine abu na farko daga cikin matakin farko wajen magance talauci shine ka yadda talauci abokin gabanka ne, ba abokin so ba ne, ba abun so ba ne, abun neman tsari ne, abun da zaka ɗau makami ne kana neman ina yake, kame in ka gan shi ka sare wuyansa, ko ba haka ba? Ku yi ban kwana da shi, ku yi intaha ko ƙarshen ƙawa'idi, bye bye, hadha wassalam, in ji mai rubutun wasiƙa ko eh tafi ka bani waje. To shine abu na farko. Abu na biyu shine ka sani dukiya kuma taka ce, abun ƙauna ce, in har an neme ta ta hanyar da ya dace, ba a shagaltu an bar Allah ba, ba a neme ta ta hanyar haram ba, kuma da aka same ta ba a yi amfani da ita ta hanyar da ta saba wa shari'a ba. In dai ka yi wannan to shikenan, ka zama Dangote, ko kuma tunda akwai Dangote kai kuma ka zama dan me, dan shinkafa, ko ba haka ba, ko dan taliya dai, a samu wani daban kuma. Eh, ba laifi ba ne in dai zaka ci ka kiyaye wa'annan ka'idojin, to shikenan, masha Allah, je ka nema, kar ka kwanta kai bacci. Kai abin da Bahaushe yake cewa yaro ɓata hankalin dare kai suna, ka je ka nema. To wannan shine mataki na biyu. Kamar yadda na faɗa maimaita, matakin farko ka ji baka son talauci. Mataki na biyu ka ji cewa dukiya neman ta ake yi, taka ce asali. Mataki na uku kuma ka gane hanyoyin da ake bi a nema. Domin idan ka yarda za ka nema, ka yarda taka ce, to kaga abu na biyu na gaba shine me? To sai ka kulla alaka da ita ka neme ta. To shi kuma neman dukiya abu ne da ba yake bai da sauƙi. Dole sai ka tsarkake niyyarka kuma ka shiga da manufar cewa za ka nema ta hanyar da Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wani muhimmin abu a nan da zan yi magana a kansa shine mu sani duk abin da musulmi zai yi, idan za ka shiga neman dukiya, to kar ka yi irin tunanin da mu muke da shi, mu Hausa Fulani. Ka san shi malam Bahaushe, in an ce malam Bahaushe kuma ya hada da Fulani ba ko? Eh, ka san shi malam Bahaushe duk abin da yake yi to ba lallai ne ka samu yana yin sa da kyau ba. Kuma ba wai yana shiga da burin cin nasara ƙololuwa ba ne, yawanci muna shiga ne da tunani ƙasa. Idan ya tafi, in an ce ya je makarantar islamiyya, to yana zuwa makarantar islamiyya ne ba ya samu ilimi mai yawa ya zama malami ba, yana zuwa islamiyya ne don ya samu na sallah, ko ba haka ba? Eh, na sallah ɗan kaɗan kenan, baya zuwa da burin samu da yawa. Idan zai je neman kuɗi, babba da shi ba, dattijo ko kuma ɗan shekara 40, ka gan shi lafiyayye ƙarfa, amma zai je neman dukiya. Me yake na yana neman na cefa ne? Haba aka rama kalla, baya neman dukiyar da zai tara yayi kuɗi. Bayan kuma Allah ta'ala ya ce akwai zakka. Tun shigowanka musulunci aka ce maka akwai wani abu sunansa zakka, aƙalla sai ka yi imani da shi kafin ka zama mumini. Me wannan yake nufi? In ka shigo musulunci, yadda ake so ka dinga yin sallah haka ake so ka yi zakka. To in kuma an ce ka yi zakka, ashe kenan an ce ka nemi dukiyar da zaka tara ta sama da bukatanka, ko ba haka ba? Saboda mai ba da zakka shine wanda ya fi ƙarfin bukatunsa na yau da kullum. Har ma akwai dukiyar da ya dan ajiye ta dan shekara bai tuna da ita ba, ko ba haka ba? Dukiyar da ta shekara ce fa reserve ɗinka ita ce kake ɗauka ka ba da zakka a karama kalla. Ashe musulunci yana so da ni da kai mu zama masu ba da zakka. Da Allah ya ce ka yi imani da zakka, kana nufin ana gaya ma ka yi imani da don ka karɓi zakka ne? Haba a karama kalla. Ina fata an gane. Musulunci so yake yi ka shiga cikin masu ba da zakka.
Na haka wannan ya zama ita ce, wannan shine zai zama maka manufa a lokacin da zaka je neman dukiya. Ka shiga neman dukiya, kana so ne ka zama cikin ayoyin nan da Allah ya yi magana a kansu cikin Alkur'ani wanda ba su irguwa, ayoyi sama da 30 Allah ya yi magana akan zakka. Kana so ka yi aiki da su. Ko kana so ka je ka samu Ubangiji ne ya ce ma rukunnan addininsa guda biyar ne: sallah, azumi, zakka, haji, sai me? Tauhidi ko na farkon sa. Shikenan ka samu tauhidi, ka yi sallah, sai azumi, ba kai ba ba da zakka. Ka ce Ubangiji cikin biyar din wallahi da ƙyar na yi guda uku. Haba, guda biyar ne ba 10 ba ne. Ka daure ka zama cikin masu ba da zakka. In aka ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, ka ce mu kenan, ko ba haka ba? Muna yuqimuna as-salata, mun yi yu'minuna bil ghaibi kuma wa mimma razaqnahum yunfiqun. In an ce wa aqimus salata wa atuz zakata, ka ce muna yi. Wannan shine ka zama musulmin da yake cikakken imani kenan. To wannan ya zama ita ce burinka a lokacin da zaka nemi dukiya. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ba kana neman dukiya don ka tara ka zama, a'a, ka tara dukiya ne don ka shiga cikin waɗanda za su samu rayuwa mai kyau su ba da zakka. Domin Allah ta'ala yana son a musulmi dukansu su rayu ne rayuwa ingantacciya, rayuwa mai kyau. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Nahl. To wannan kuma shine abu na huɗu. Abu na huɗu shine aiki. Na fata an gane. Ka yi niyya mai kyau, sai kuma sai ka fassara shi da me? Sai ka fassara da me? A ina tambaya, ina so in ji. Sai ka fassara niyyar da me? Da aiki. Ba kullum kana buri kana fatan ka yi kaza ba, amma baka tashi ka nema ba. Allah ta'ala duk inda yake maganan nasara a rayuwa ta duniya ko ta lahira, sai ya yi maganan aiki, kuma zai yi maganan imani. Shi yasa cikin Qur'ani kullum imani yana tafiya tare da aiki. Saboda ba yadda za a yi ka yi believing akan abu baka aikata shi ba kuma ka ci nasara ko yayyu. Shi yasa Allah ta'ala ayoyin cikin Alkur'ani da suka yi magana akan aiki ba za su kwatantu ba. Innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Zaka ta ganin su innal ladhina amanu wa amilu wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati. Sai ka hada imani da kuma aiki na gari. To wanda yayi believing da Allah, yayi imani da Allah da manzonsa da ranar tashin alkiyama, sannan yayi imani da abin da Allah ya faɗa na cewa sai ka ji za ka yi sannan ka yi nasara a komi. To matakinsa na biyu shine sai ya yi aikin. Sai ka tashi ka yi aiki. Ba a samun ingantacciyar rayuwa sai an yi aiki. Ba a cin abinci sai an yi aiki. Ba a samu a musulunci sai an yi aiki. Shi yasa Allah ta'ala ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ta'ala ya ce man amila salihan, duk wanda ya aiki nagari, duk wanda ya tashi ya aiki tukuru, ya jajirce, ya dage, baya bacci, baya zaman banza, datansa kawai ba karewa yake akan kallace-kallacen TikTok da shirme ba, ba yana neman kuɗin datan kallon TikTok ba ne, a'a, yana neman kuɗi don yayi aiki. Wayarsa zai iya awa 3, 4, 5 bai tuna da ita ba, can daga baya sai ya tuno akwai wanda zai kira na supply ɗin kaya, sannan ya tuna da wayar. Nan ma kaga ba wai ɓata lokaci ba ne. Na fata an gane. Sai ka zama ma'aikaci, akramakallahu, ba mahaukaci ba, ma'aikaci. Ina dai kun ji me nace ko? Sai ka zama ma'aikaci sannan ka samu nasara. To Allah ya ce man amila salihan, wanda duk ya aiki nagari, aikin da yake approved a wajen Allah da manzonsa, aikin da ake yin sa don cin nasarar duniya da lahira, min zakarin aw untha. Anan sai Allah ya ce namiji ne ko mace, don kasancewa a babin neman ingantacciyar rayuwa ba maganar maza kaɗai ake yi ba. Tare da cewa duk inda Allah ya yi magana ai yana magana da maza da mata ne, amma a nan dan a ja maka layi sosai, ko ba haka ba, a yi underlining din maka al'amarin, sai aka nuna maka maza da mata ake magana da su.
Duk wanda ya aiki nagari, min dhakarin aw untha, sai Allah ya ce sakamakonsa guda biyu ne. Falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan. A duniyarsa malamai suka ce falanuhyiyannahu fid dunya hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa ingantacciya a duniya. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. A lahira kuma za mu ba su lada. Najziyannahum, lallai haƙiƙa za mu saka musu ajrahum, sakamakonsu, bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Malamai suka ce hayatan tayyiba, Allah ya ce za mu ba su hayatan tayyiba. Hayatun tayyiba, Abdullahi ibn Abbas ya ce arrizqul halal, Allah zai azurta shi da arziki na halal mai yawa. Da yawa daga cikin mufassirun duk suka nuna wannan cewa zai fi ƙarfin abin da zai ci, zai fi ƙarfin abin da zai sha, zai fi ƙarfin tufafin da zai saka, zai fi ƙarfin matsuguninsa, bukatunsa na yau da kullum, basic needs of life, zai fi ƙarfinsu in dai kai aiki. Ashe kenan ba a samun fin ƙarfin waɗannan bukatun sai an yi aiki. Shi yasa Allah ta'ala duk inda yake magana akan dukiya sai ka ji ya ce maka ka nema sannan ka samu. Yace huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan. Allah ta'ala shine wanda ya sanya muku ƙasa, ya hore muku ita, ya ƙasƙantar muku da ita. Ma'ana gashi nan duniyar nan abubuwan da duk ake bi a samu dukiya, Allah ya hore muku, ya ba ku, ya miƙa mu, ya sa sun miƙa muku wuya, in ka nema za su ka samu. Sai Allah ya ce to don haka famshu fi manakibiha, ku yi yawo, ku yi tafiya, ku tashi ku zaga a sassan duniyan nan, ɓangarori daban-daban na duniya. In kun yi haka ne to fa kulu min rizqihi, sai ku ci daga arzikin Allah. Ma'ana ba kuna zaune a gida ne za ku ci arziki ba. Ina fata an gane. Ashe kenan sai an tashi ake samun arziki. Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku yi yawo a sassan duniya. Kana zaune a unguwanku sai mutum ya ce maka ai na yi digiri na gama, wallahi babu aikin yi. Hawa ya gaya maka a gida zaka zauna kana neman aiki? Ka tashi ka tafi Abuja mana. Ina fata an gane. Ka je ka kwankwasa nan, ka kwankwasa can. Akwai waɗanda suke so a musu tiles, sai ka ajiye kwalin digirin ka je ka yi wa kulu min rizqihi, ko ba haka ba ne? Akwai waɗanda suke so a musu fenti. Ana can wani matashi muna hira da shi malam, akwai lokacin da na dawo daga Abuja a mota da wani bawan Allah, wani matashi muka yi ta hira da shi. Ya ce min malam ai wato sana'a ta yi. Matashi ne bai wuce shekara, bai kai shekara 30 ba, 20 da ɗaukani da yan kai ko. Na ce yaya? Ya ce kai a karama kallawa abun ai masha Allah. Ka san yanzu me zan je? Ya ce na ɗan yi aiki ne na aiki. Ya ce tiles muke aikin saka tiles yake. Ya ce zan je ni gida ne kawai ɗan kwana biyu yanzu da mahaifiyata ina musu kaza, to na ba da kuɗi dama ana gyara gidan, an ɗan rusa wuri kaza, gidan babanmu da ya rasu shekara kaza, kanwarmu kuma za ta yi aure, zan je mu tattauna, na riga na haɗa kuɗin kayan auren za a yi kaza. A karama kallahu. Kai kuma kana nan ka ɗauki digiri ko kayan NCE kana ta yawo, kana zagin sanatan anguwanku, sanatan mazaɓarku, kana zagin kansilanku, da ka ga mutum ya wuce da mota mai numfashi kana jin haushinsa. A'a, ba kai famshu fi manakibiha ba, ko ba haka ba ne? Ka tashi, opportunity baya zama a wuri ɗaya. In ka je nan baka samu baka tafi wuri kaza. Mafi da yawa daga cikin mutanen da kake ganin su a anguwanku masu kuɗi, yan wata jiha ce, barin jihohinsu suka yi, ashe a nan suka samu arzikin. Kai kuma wani ɗan garin ku ya koma wani wuri, kai kuma kana zaune kana jiran Allah ya saukar maka da arziki daga sama. Inna sama'a, Sayyidina Umar ya ce wallahi ka sani ko da wasa kada ɗayan ku ya zauna a gida yana addu'a Allah ya saukar, Allah ya bashi arziki. La yaqudanna ahadukum an talabir rizqi, ya ce kada ɗayan ku ya zauna ya bar neman arziki. Yace kuma sai ya zo ya diga addu'a yana cewa ya Allah ka azurta ni. Yace fa inna sama'a la tumtiru zahaban wala fidda, ya ce sama ba ta yin ruwan zinari da azurfa. Ko kun taba ganin ran da hadiri ya haɗu da ya zo maimakon a zubo da ruwa sai aka zubo daloli da nerori? Baya yiwuwa. Ina fata an gane. Su daloli da nerori inda ake ruwansu shine ta alat, ko ba haka ba? To ta alat kuma ta ina ake samun sa? Hadarinsa shine aiki, ko ba haka ba? In kai aiki kai aiki sai kaga hadiri ya haɗu, ko ba haka ba?
Sai a fara sai damuna, sai ka samu damuwa mai albarka, sai yabanya, sai kaza, ko ba haka ba? Sai ka fara ja, sai ka fara jan kilo, sai a fara ganin ka fara yin kiba, da kuma raman me kake, sai a fara ganin kaza. To haka ake, sai an yi aiki a karamakallahu. Matashi dole ka tashi, sunanka matashi, ko ba ka ba mazauni ba, kuma kana zaune, ai matashi aka kira ka, don haka sai ka yi me? Sai ka tashi. To a musulunci dole sai ka tsaya ka yi aiki sannan ka samu. Wai bari ba kwa karanta Qur'ani ne? Yadda Allah yake ba mu misalai masu yawa, gashi nan ya faɗa. Kissan na Maryam alaiha salam ai ya ishe mu aya. Na Maryam alaiha salam ai mun san yadda ta haihu ko? Kawai tana tafiya tana tsaye, kawai sai Allah ya turo mata mala'ika. Haihuwa zaki, ta haihu kuma. Ko ba haka ba? Idan mace ta haihu, saboda wahalan da ake undergoing ko, tana buƙatar ruwan wanke jiki, tana buƙatar ruwan sha, tana buƙatar ɗan dabino, ɗan nama da ɗan wasali, ko ba haka ba, wani ɗan abinci mai wasalin sama da na ƙasa da ɗan ci don ta dawo hayyacinta. Abin da take buƙata kenan. To sai ta haihu a wurin da na farko dai ba a yi wata 9 ana tanadi ba, don haka ba sai babu mai gidan da zai sayi agwagwa, bayi da budget ko babu wanda ya yi budget ɗin agwagwan da za ta saya. Ita kaɗai ne, tana wurin da kuma babu bishiya ba kaza, busasshen waje ne. To ya za ta yi da abinci? Kuma haihuwa ta zo, ta riga ta haihu, ya za ta yi a wannan lokacin? To don Allah ya koya mana darasi. Mace ce fa, dama asalin nemo abin da za a ci ba aikinta ba ne, ita mai gida ne zai nema mata, ko ba haka ba? Shine Allah ya ce me? Liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi. Shine Allah ya ce askinu hunna min haythu sakantum min wujdikum. Su musu ake yi. Amma duk da haka dan a nuna maka ba a ci haka kawai a bagas, a bulus, a maho, a bati, ko ba haka ba, a araha, ba a cin abinci a haka. Sai Allah ya koya maka darasi akan kissan na Maryam. Sai ya ce mata kina bukatan ki, mana kamar an ce mata kina so ki ci abinci ko? Eh to bismillah, amma ki sani ba za ki ci ba sai kin yi wani abu. Tashi, ga wani kututturen dabino, kututturen dabino busasshe wanda ba a tunanin dan abun zama ne ko watakila da sauransu, ko wani dan abun da ba da itace ne ba a amfani da shi. Sai Allah ya nuna mata inda Allah ya ga dama, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, da sai kawai ya sanya abinci ya sauko mata daga cikin aljanna. Ga na ci kala kaza, ga nan tuwon kwai miyan kaza, ko ba haka ba, ga kuma kaza a nan, ga abin sha kala kala daga aljanna. Sai dai ka ganta tana cin abinci ka ce ya Maryamu anna laki hadha, ta ce maka huwa min indillahi, ko ba haka ba, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisabi. Amma Allah sai bai haka ba, yace tashi, tare da baki da ƙarfin nan dole fa sai kin jure, ki tashi ki kama wannan kututturen dabino ki jijjiga shi da kyau. Ina fata an gane. Yace ki jijjiga, aka ce wa huzzi. In ka ji wa huzzi me yake nan? Ko ba ka ai daga jima ka san sai an motsa. Wa huzzi ilaiki, sai kin tashi kin jijjiga wannan kututturen dabino. In kika jijjiga shi ne to shine fa tusaqit alayki rutaban janiya, abinda zaki iya samu ki ci zannan zai samu. Sai kin motsa sannan dabino ya faɗo miki kici. To in suka faɗo sannan fa fakuli washrabi wa qarri aina, sai ki ci ki sha ki samu nutsuwa. Ashe in baki yi wa huzzi ba, ba za ki yi wa kuli ba, ko ba haka ba? Kamar yadda a can in baka yi famshu ba, ba za ka yi fakulu min rizqihi ba. To haka nan ma in baka yi wa huzzi ba, ba za ka yi fakuli ba. Ina fata an gane. Sai an yi motsi sannan a ci. Shine mai hikima yace alam tara anna Allaha qala li maryamin wa huzzi ilayki aljiz'a yasaqit ar-ratab walau sha'a an tajnihi min ghairi hazzihi janatu walakin kullu shay'in lahu sabab. Cewa baka gani ne Allah ya ce wa Nana Maryam ki tashi ki jijjiga, sai da ta tashi ta girgiza kawai sai ta ga dibino, sai ta ga kututturen ya miƙe ya tsaya. Tana tsaye sai ta ga ya fara rassa, sai ta ga yayi yaya koraye, sai ta ga sun nuna. Sannan fa aka ce kuma ki tsinka ki balla, ba za kuma nan ma ba wai saukowa zai ba, sai kin tashi kin me, sai kin jawo sannan ki ci. To sannan ta samu ta ci. Yace da Allah ya so ta samu abincin ba tare da wannan ba da za ta samu, walakin kullu shay'in lahu sabab, sai dai komi yana da hanyar da ake samun sa. Abinci ana samun sa ta hanyar aiki ne. Don haka matashi sai ka tashi kai aiki.
Haka za ka yi ta gani misalai masu yawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine khairun nasi ajma'in, shine khairu khalqillahi ajma'in, wa ya kai waye kamar ka, wa ya san asali ya naka, wa ya samu irin rabonka? Tunda Allah ya yabe ka, duka wanda ya ƙi kama yi gaba. Ya fi kowa fai da ɓoye, aikowansa duhu ta yaye, zuciyar kowa ta waye, ga sifa mai ba da ƙaye, ga kyauta ba da kwarmato ba. Shi mutum ne karimi, mai yawan haƙuri, rahimi. Ya aboki na Assimi, in ka so ka zamo salimi, ka bi annabi ba da kangara ba. Mai jidali daina musu, annabawa ɗaukacinsu Mustapha ne shugabansu, ko da ya zama ƙarashinsu, darajarsu da shi ba a gwada ba, sallallahu alaihi wasallam. Ahasidahu mut inna aishaka ankadu, faha huwa fi dunya wa fi dini sayyidu, sallallahu alaihi wasallam. Tare da wannan matsayi na annabi sallallahu alaihi wasallam, akramaka Allahu, matashi, sai da annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami. To wannan kuma sako ne ga matasa ga da iyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama tun yana ƙarami ya rayu ne a gaban waye ɗinsa? Baffansa, ko ba haka ba? Sai da baffansa ya ɗauke shi, yayi coaching ɗinsa, ya koya masa kasuwanci, sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kasuwanci, ya koya, yana bin baffansa suna zuwa kasuwanci, rihlatar shita'i was saif. Ya kama shi su je kasuwar ƙauye, su je kasuwar birni, su je international market, ko ba haka ba? Su je Sham, su je ina, suna kasuwanci. Ya koya masa, ya kware. Sai da annabi sallallahu alaihi wasallama tun a lokacin jahiliya, kafin a masa wahayi, sai da ya kware a kasuwanci, ya zama expert, kuma ya yi specializing da amana, har aka sa masa suna Al-Amin, saboda in ka bashi kuɗinsa ba zai maka kwana da su ba. Eh, ba irin matasanmu ba ne na wannan zamanin, wanda yanzu wai musulmi har yana jin kunyan, yana an zartar cewa in zaka buɗe shagonka sai dai ka je ka nemo wa'incan na gaba da kulyan kasa, saboda in ka sa yaro mu yau zai fara zuwa, amma yana hararar rigan da kake sawa, wai yana tunanin Allah ya kai da mu ga harawa, ko ba haka ba? Yana zuwa wata sati ɗaya ya lankwashe maka duka shagonka. Wallahi da yawa daga cikin yaran mu haka ne, saboda suna da gaggawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mai amana, ya shahara, aka sa masa suna Al-Amin. Ga kwarewar, ga gaskiyansa da amanansa, ga kuma kwarewansa, an yi training ɗinsa. Don haka ba a iya yin kasuwanci sai ka je ka samu mentor ya koyar da kai. Ina fata an gane. Da haka matashi, ka je ka nemi a koya maka kasuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya iya, tun daga kwarewa, inna khaira man ista'jarta alqawiyyu al-amin. Alqawiyyu wanda ya iya abun, ya kware, kuma yana da kazar-kazar. Al-amin mai amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan. Shi yasa na Khadija alaiha salam, wanda don kasancewa kuma ita harkar kasuwa mata ma suna yi, kuma kana buƙatan abokin hulɗa nagari, ko ba haka ba? Kana buƙatan wanda yake da jari a hannunsa don ku yi kasuwanci. Na Khadija alaiha salam ta ƙware dama tun a lokacin a matsayin 'yar kasuwa, wanda tana tura tireloli irin na zamanin su, shine mai raƙuma, gari gari, Makka, amin, daga Makka ana zuwa Madina da kayanta, ana zuwa Sham, ana zuwa international businesses. To wannan yasa kuma daga cikin abin da ta yi specializing a kai shine ta iya duban ta gano dama mai kyau na business, sai ta sa kuɗinta a ciki. Sannan kuma ta shahara da cewa ta ƙware wajen zaɓo mutanen da suke da skills da ƙwarewa a business. A irin wannan ne ta leƙa ta leƙo, ta hanga ta hango, ko ta duba ta dubo, ta waiga ta waigo, ta hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce tun da gashi yana da amana kuma ya iya, to bismillah, zo mu yi business. Ta ɗauki dukiyanta mai yawa ta bashi, ta ce mu yi mudaraba, ka je ka sayar, ka je ka saro kaya, ka yi business. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai je ya yi business, a samu riba mai yawa, ya zo sun yi ittifaƙin yadda za a raba, gana su kason ganawa, sallallahu alaihi wasallam. Da haka bai zauna baya komi ba, ya yi kasuwanci sallallahu alaihi wasallama. Yana saurayi lokacin, kai ma saurayi sai ka yi kasuwanci. Daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kiwo. Annabi fa sallallahu alaihi wasallama, kai kana zaune kana jiran waya baka aiki, a dinga biyan ka minimum wage 70,000. Annabi sallallahu alaihi wasallama kiwo yayi, ya zo yana gaya wa sahabbai, yana karantar da su, ya ce babu annabin da Allah ya turo face sai da ya yi kiwon dabbobi, ra'al ghanam, illa ra'al ghanam. Suka ce har kai ya Rasulullah? Tunda ya ce duk wani annabi ko ya ce har, suka ce har kai? Ya ce ƙwarai kuwa, kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makka. Ya ce ai ni ma na kasance ina zuwa Mutanen Makka suna da dabbobinsu, sai su bani dabbobi in je jeji in yi kiwo in dawo, su ɗauki dadana su biya ni, su bani wasu 'yan daloli ko dirhamomi, ko ba haka ba, su ɗan biya ni irin kuɗin dukiyar lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai kana zaune, ka je ƙauyen ku babu wanda yake buƙata a masa kiwo. Ina fata an gane. Ka je ka kayi NYSC, ana baka 77,000 ko a kowane wata. Ka yi wata 11, ka samu 770,000 plus 77, 800,000 da wani abu. Ka karɓe su duka, ka bindigar da su, kuma ka dawo gida ka ce wai kana jiran wani ya baka aiki. Ga aiki an baka. Kana jiran wai za ka yi kasuwa, wa zai baka jari? Ga jari NYSC ya baka. Ina fata an gane. Da ka je NYSC, tun ran da ka je, kafin ka je NYSC, akramaka Allahu, nawa kake samu a wata? Da yawa daga kashi 95 bisa ɗari na matasanmu da suke tafiya NYSC, tsakani da Allah, suna da abin da yake ba su 20,000 20,000 kafin su tafi NYSC a wata? Ina tambaya. Babu. To ka je rana ɗaya an fara baka 70,000, kuma kana bindigar da su gaba ɗaya. Ai Allah ya baka jari ne sai baka gane ba. Allah ya baka jarin kuɗi, sai baka yi amfani da jarin tunaninka ka raya jarin kuɗin ba, ko ba haka ba? Ai kana zuwa, a karamakallahu, abin da za ka yi, sai ka ce tun da da ina rayuwa da ₦10,000 a wata, to yanzu tun da Allah ya min ƙari, bari rayu da 20, ko ba haka ba? Nan ƙara walwala, sauran 57,000, ko? Sai ka ce to kuɗin zuwa aiki na transport nan ma kuma ka yi fiƙihu, in an kai ka inda yake da nisa, ka yi dabaran da za ka yi ka nemi wurin da yake kusa da wurin primary assignment ɗinka, sai ka dinga zuwa ka dinga motsa jiki. Yana son dama motsa jiki, ko ba haka ba? Sai ka ƙara saving, ko ba haka ba ne akar makalla? Sai ka ƙara saving, sai ya zama abin da za ka kashe gaba ɗaya a cikin 77 ɗin nan kar ya wuce 27,000 zuwa 37. Still za ka tsira da 40,000. Sai ka shiga cooperative society. Ga Amis sun buɗe cooperative society a Kaduna. Kowane wata sai ka dinga cilla kuɗinka zuwa cooperative society ana ajiyewa, ko ka dinga ajiye 30,000, sai ka nemi wani business ƙarami da za ka fara koya, kana ɗan juyawa, ko ba haka ba? Kana ɗan zuwa, kana ɗan yin waye, kuma da yamma baka komi. Ka je office da safe zuwa ƙarfe 1, gila an kai ka primary assignment a wata makaranta, suna ɗan baka 5,000 su ma a wata, ko? Sai ka ƙara haɗawa cikin kuɗin saving ɗinka. Da yamma me kake yi? Zaman banza? A'a, sai ka tafi wani waje ka nemi inda zaka na taya wani, kana zama a shagonsa, yana ƙara baka 1,000 a rana ko 500 a rana. Sai ka yi taru, kafin ka dawo watakila ka sayi raguna guda uku, ka sayi tumaki guda kaza a garin ku, ka fara ɗan kiwo. Ɗan saving ɗinka ya kai kaza. In ka dawo, ɗan business ɗin da ka koya kuma ka dama kana da jarin da zaka fara yin sa a garin ku. A kara maka Allah, sai ka yi wa kanka qiyamul laili wannan hari. Da haka ake fighting ɗin talauci, ba zama ake yi ana kallon sa ba. Ina fata an gane. Wani abu da talauci shine in baka yaƙe shi ba, shi zai yaƙe ka. Amma matasa, Allah ya hore muku ayyukan yi. Abin da kuke buƙata shine ku tsaya ku yi zabarin su, ku yi famshu fi manakibiha, ku yi wa huzzi ilayki, ko ba haka ba? Ku tashi ku nema. Yaro ɓata hankalin dare ka yi suna, sai ka hana idon ka bacci sannan ka ci nasara. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Na ga malam yana ta harara na da lokacinsa, bari in tsaya a haka saboda kada kuma shi ma ya fara abin nan, kada ni ma na harare shi, ko? Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa matasanmu sun gane saƙon. Na ina isar da shi ne zuwa ga matasa da kuma iyayensu, ko ba haka ba? Wani abun da nake so shine duk ma iyayen da suke nan, wannan karatun su je su aje 'ya'yansu su musu bitansa. Matasan da suke nan su je su sake muraja'an karatun, sannan su kira kannensu su ce musu, to kun ji wannan karatun ba na zauna ba na zama ba ne. Niyyar mu ita ce yanzu ba muna rayuwa cikin babu ba, daga nan zuwa shekara 5 muna so a ce gidanmu ya fita daga cikin talauci. Ina fata an gane. Kuma zai yiwu. Ka je ka nemi littattafan da aka rubuta akan yadda ake neman kuɗi. Ina ba wa 'yan uwa matasa shawarwari, littattafan da suke motivational books ɗin nan wanda suke da seti, ka karanta. Bayan ka karanta ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke za su saita ka, in akwai littattafan da kaga an rubuta akan neman kuɗi, akan kasuwanci da sana'a a musulunci, ka je ka yi. Littattafan da suka yi magana akan noma, ka je ka karanta. Ina fata an gane. Wallahi arzikin da yake cikin noma da kiwo na da yawa, amma ba walakin na aktarar nasi la ya'lamuna, ko ba haka ba? Walakin na aktarar shababi la yafqahuna. Matasa duk yawanci ba su sani ba. To ka je ka karanta irin wannan. Sannan akwai wanda aka rubuta su da turanci, malam, wanda turawa ne suka rubuta. Ka je ka ɗau Alhikmatu Dallatul Mu'min, duk hikimar da yake ciki ka karanta. Duk matashin da bai karanta littafin nan ba, ya je ya neme shi ya karanta. Farko ka karanta littafin The Art of Laziness.
Yana da kyau, zai sa ka zama ba lazy ba, zai baka himma da kazar-kazar. Sannan ka nemi littafin Rich Dad Poor Dad ka karanta. Wannan na baka assignment, kafin sati kowa ya karanta wannan littattafan gaba ɗaya. Ka je ka dan abun da kake da shi ɗin nan, wayar nan ka sai da ita in baka da kuɗin sayan littafin. Ka sai da ita, wayar 30,000 ɗin nan ka sai da ita, ka sayi yar 12,000, sai ka cire kuɗin 2,000 da uku ka sayi littattafan nan. Wallahi ka je ka karanta, za ka tuna da ni insha Allah. Sai yadhkuruni qaumi idza jadda jidduhum wa fi al-lailati adh-dhalma'i yuftaqadu al-badru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya saka wa dakta da alkhairi. Za mu roƙo ƙarƙashin jagorancin shugabanmu na gari gaba ɗaya, bayan dakta ya koma kuma sake samun lokaci na musamman, ya kasance wannan gayyata ce tashi mu kaɗai, wanda dakta zai zo ya kila mana kwana 2 zuwa 3, yadda za mu samu ƙari akan abin da muka samu.
An bar ruwa marasa.
Wani albishir da zai yi wa dakta, Allah ya yi wannan yanki namu albarka, wa zan iya cewa tun ka fito daga birnin Zaria har sai ka shiga cikin garin Kaduna kafin ka samu gari wanda matasa suke ƙoƙarin neman sana'ar hannu banda karatu da suke na addinin zamani.
Masha Allah. Masha Allah.
Wallahi azim, wannan wata baiwa ce, kuma insha Allah ta'ala in aka dora da irin waɗannan shawarwari da dokta yake bamu, da wata rana sai dai a dinga cewa a tafi Maraba ba a tafi Abuja ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu dace. Masu sauraron karatun malam za su ji yadda malam yake caccanja salon karatun shi. Baiwa ce wanda kowa da irin Allah wanda Allah yake mishi. Zan iya tunawa wani taro ya haɗa da dokta a jihar Jigawa, aka samu wani bawan Allah ya taho daga jihar Sokoto, ba mamaki kila dokta ya manta, aka sa shi zai gabatar taro na zakka a waƙaf da aka yi na ƙasa, sai aka sa zai ɗan yi gabatar da wasu 'yan baitoci da Hausa yake yi, yana baitin yana buƙatar wanda zai amsa mishi. Shi kuma dakta shi aka ba MC a lokacin, har ya gama zai tafi, sai dakta ya amsa mishi da irin salon waƙar tashi da ƙafiyarsa duka iri ɗaya. Sai bawan Allah ya sake dawowa yana ƙalubalanta shi, ka iya amma tuntuni baka amsa min ba cikin baiti da waƙa, kuma haka dakta ya ƙara amsa mishi wannan. Wannan baiwa ce da Allah ya mishi, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mu rayuwar shi albarka, ya tsare mana shi, ya tsare mana imaninsa. Da haka lokaci ya riga ya kusa ƙarewa, za mu kira ɗan uwa malaminmu.
Ai ba sai an yi taliki bai mana.
Ina ga assalamu alaikum. Na ji daɗin wannan bayani da ya yi kan matasan nan. Ba lacca suke buƙata ba yanzu, tunda suna kan hanya ko ƙara musu allura aka yi. Yanzu ƙarin dabaru ne ya kamata a ce za a na yi, ko ba haka ba? Don haka in har Allah ya sa na samu daman zuwa, to ni ba lacca zan yi ba. In Allah ya sa na samu daman zuwa workshop za mu zama, za mu yi na awa kaman 6, yadda matakan zama Dangote insha Allah shine sunan
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Duk da haka dai Malam Umar Hassan, Shehu Umar
Okay. Shi kuma marayayye ne.
na Rimi College, Allah ya gafarta mishi.
Eh, Allah ji gashi da rama.
A zan ba shi ko da minti 2 zuwa 3, tunda ba ta'aliki zai yi ba gaskiya. Malam baya buƙatar ta'aliki, sai dai kila wasu kalmomi da malam zai ƙara mana, daga nan kuma sai mu nemi shugaba ya mana addu'a, sai ya tashi waɗanda ba su sallah ba, tunda mun samu sunan masallacin sun riga sun haɗa magana da isha'i kafin saboda tunanin hadarin nan. Saboda haka waɗanda ba su sallah ba sai su sallah, suka yi sallah kuma da masu riga sun sallah su. Na Allah ta'ala ya saka mu malam da kai.
To, bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda malam ya faɗa, gaskiya ba buƙatan a ce za a yi wani ta'aliki ko wani ƙarin bayani akan abin da malam ya riga ya gabatar. Saboda kowannen mu ya riga ya fahimci saƙon iya fahimtansa. Kuma an gamsu, an tsuma da yaddan Allah ta'ala. Illa iyaka fata alkhairi ne muke mamala, Allah ya saka masa da alkhairi akan wannan gagarumar muhadara da ya mana.
Sannan kuma abu ɗaya kawai da zan faɗa, minti 2 aka ce an bani, insha Allah cikin minti ɗayan ma ko biyu zan takaita bi idnillah. A wannan abin da malam ya faɗa shine asalin abin da dama musulmi suke kansa. Lalacewa ne ya canza mu, amma asali in ka duba Allah subhanahu ta'ala ma muminai duk da wannan shaida ya masa habbai kakanninmu da aka suka taso sabba annabi sallallahu alaihi wasallam su nake nufi. Sayyidina Abubakar kansa Allah ya saukar da alladhi yu'ti malahu yatazakka, a ƙarshe kuma ya ce wala sawfa yarda. Kaga ashe duniya da lahira duk tamu ce, dama mu ne muka watsar. Sannan kuma musulunci shi ya motsa himman mu kan mu raina kaɗan, dan ya zargi munafukan da suka raina masu kaɗan kuma ya bi wanda suka yi ƙoƙarin. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum. Da haka nan dukiya ce ta sa nan sallallahu ya ce masa sayyidina Uthman ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Kaga dan haka na wannan abu ne da ya kamata mu riƙa mu je mu bita muraja. Minti 2 aka bani kuma bana so in tsallake. Ina fata abin da malai ya faɗa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, Allah kuma ya yi albarka a rayuwar mu baki ɗaya, ya ƙara ma wannan gari da jihar mu ta Kaduna da Najeriya gaba ɗaya albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya saka da alkhairi bisa waɗannan kalmomi da malam ya karkare mana su. Za mu gayyaci